Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, abin mamaki, maganganun da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yi game da wasu malaman Izala, wallahi maganganunsa gaskiya ta bayyana, gaskiya tana ta fitowa, maganganunsa gaskiya ne. Wallahi ni abin ya bani mamaki. Tabbas abubuwan maganganun da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani yake yawan yi a yayin da yake wa 'yan Izala raddi, wallahi gaskiya ta bayyana. Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya sha faɗe yana cewa 'yan izalan nan mafi yawanci da yawa daga cikin 'yan izalan nan fa suna ganin 'yan ɗariƙa ne, ba fa musulmai suke ɗaukan 'yan ɗariƙa ba. Ba musulmai suke ɗaukan 'yan ɗariƙa ba, ganin 'yan ɗariƙa suke kawai kafirai ne, kawai burinsu su kafirta 'yan ɗariƙa. Amma wasu daga cikin 'yan izala suna fitowa suna ƙaryatawa, suna ganin cewa Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ƙarya yake musu, sharri yake musu, abin ba haka bane ba. To wallahi maganan nan yanzu in Allah da yanzu za a tabbatar mu zan tabbatar muku da cewa tabbas maganar Sheikh Abul Fatai Sani Attijani akwai gaskiya a cikinta. Abin da yake faruwa, Asadul Islam, kowa ya san Asadul Islam ya yi suna wajen zagin 'yan ɗariƙa, ya yi suna wajen bid'antar da 'yan ɗariƙa, da yi wa 'yan ɗariƙa radde-radde kala-kala, da nuna cewa ba a kan daidai suke ba da sauransu. To amma duk da irin wannan raddi da Asadul Islam yake yi wa yawan yi wa 'yan ɗariƙa, a kan rana ɗaya kacal Asadul Islam an fito an masa tambaya, shin ya halatta a bi ɗan ɗariƙa sallah? Asadul Islam ya ba da amsa da cewa eh, ya halatta a bi ɗan ɗariƙa sallah. Amma duk da hakan sai da ya wata togaciya, ya ce 'yan izala, 'yan ɗariƙa irin na da ba irin na yanzu ba. Sakamakon yana ce inda a maganar da yake faɗe cewa a na yanzu akwai 'yan ɗariƙar da suna cewa kowa Allah ne, suna shirka, suna abubuwa da sauransu. Yana nufin dai wa'anda suke cewa kowa Allah ne, kamar dai shigen zubin irin abin da su ɗan anti suke faɗi. In kuma akwai wani abu dai da shi yake nufi daban bayan wannan, mu dai abin da muka fahimta a zahiri muka faɗa. Amma wannan maganar da Asadul Islam ya faɗa akan ya halatta a bi ɗan ɗariƙa sallah, kwatsam sai gashi an samu wani ɗan izala ya fito ya wa Asadul Islam mummunan raddi, tare da kiransa da ma jahili ne, bai ma san karatu ba. Da yake a cikin bayanin Asadul Islam a yanda yake ba da amsa, ya faɗo wata magana da Ibn Taymiyyah ya yi a kan bin 'yan ɗariƙa sallah, inda ya tabbatar da cewa ya halatta a bi su sallah. Amma wannan bawan Allah da ya fito ya nuna ma cewa abin da Asadul Islam ya faɗa game da Ibn Taymiyyah, ya yi wa Ibn Taymiyyah ƙarya. Saboda haka 'yan ɗariƙa gaba ɗayansu, wai babu wani ɗan ɗariƙa wai na da da na yanzu, duk ɗaya suke, duk bai kamata a bi su sallah ba. Gaba ɗaya ma'anarsa shi abin da yake nufi ma gaba ɗaya duk wani wanda yake kan hanyar ɗariƙa, wanda yake kan hanyar sufi, gaba ɗaya mushriki ne, baya kan daidai ma. In ka bi shi sallah ma sai ka sake sallar ka ba ta yi ba, bai kamata a bi shi sallah ba. Abin da Asadul Islam ya faɗa, ya ce Ibn Taymiyyah ya ce ƙarya ne. Abin da bawan Allah nan ya fito yake nunawa kenan, wai kuma da zumba cewa shi musulmi ne, ragowar duk mutane wanda ba sa bin irin tafarkin da yake kai ma kenan ba musulunci ba, ba musulmai bane ba. Bayan gaba ɗayan musulmai ahalis sunna, kaso 95 na ahalis sunna duka sufaye ne. Idan ka cire sufaye ɗan ɗariƙa daga cikin musulunci, to a mutanen da ya rage za a ce masu musulmi me ya saura? Kuma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce inda mutane mafiya rinjaye suka fi karkata, to a nan gaskiya take. To ka zo ka ɗauke mafiya rinjayen, ka nuna cewa bai kamata a bi su sallah ba, ba a kan daidai suke ba, mushrikai ne. To kenan kai yanzu kai kake akan gaskiya. Amma yanzu insha Allahu za mu sa muku Bidiyon shi wannan bawan Allah, a ji shi yacce yake maganganu, yacce yake wa Asadul Islam raddi, saboda Asadul Islam ya ce a bi 'yan ɗariƙa sallah, da irin munanan maganganu da yake faɗe, da irin yacce yake tabbatar da cewa lallai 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 Ibn Taymiyyah bai ce lallai bai ce a bi 'yan ɗariƙa sallah ba. Ya nuna cewa kawai bin su, ya nuna cewa kada a bi su sallah ba daidai suke a kai ba. Amma yanzu insha Allah ku ji bawan Allah nan za yi wasu maganganu wanda a cikin maganganunsa har ƙarya ya yi wa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini. Amma a gama ji dai insha Allah sai mu ƙara da tahaliki. Abin ya girgiza ni wallahi. A saurare shi a ji, duk da cewa dai bidiyon nasa yana da ɗan yawa, amma 'yan uwa dan Allah mu yi haƙuri mu saurare shi daga farko har ƙarshe don mu gane wani abu a ciki, don mu gane fahimtarsa. Kada mu je mu masa abin, kada a je ba a ji complete ba, a je kuma a yi masa fassarar da ba haka take ba.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, wato ya tabbatar da mu akan abin da yake shine gaskiya. Wannan bawan Allah da na ɗora hoton shi gashi nan, wanda ya sa kanshi suna wato Asadul Islam bin Al-Qasim, wanda yake Abdulrashid, ina ga haka sunan nashi yake, wanda yake zaune a garin Abuja. Wannan bawan Allah, tsakani da Allah ‘yan uwa, ba wai wani cin mutunci ko kuma ina nufin in tozarta shi ko zagi ko wani abu. Duk wanda ya san wannan bawan Allah, idan ɗalibin ilimi ne shi wanda ya san me yake yi, to ya tabbatar da wannan bawan Allah bai kai a kira shi ɗalibin ilimi ba, balantana har ya ɗora kanshi ko a ɗora shi matsayin malanta ba, har yana karantarwa ba. Wannan bawan Allah, ‘yan uwa musulmi, wannan mutumin jahili ne. Wannan mutumin yana ba da fatawa da ka haka kawai da ƙarya. Ya yi ƙarya ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala, sannan ya ba da fatawa da ijtihadin shi na ƙarya kai. Sannan ijtihadi, malamai ne suke ijtihadi, ba jahilai ba, wanda suka kai su yi ijtihadi. Shi ba malami ba, ɗalibin ilimi ba, bai ma kai ya iya karanto maganar malamai ba, to ina shi ina ijtihadi? Ijtihadin ma da zai yi yana kai shi bisa jahilci da wauta da rashin hankali. Ba zan so in yi amfani da wannan lafuzzan ba, saboda ina ɗan ganin wato wani kima kaɗan daga cikin kimarsa, amma addini ya fi min shi. Bari in saka muku sautin wannan bawan Allah wanda yake halatta, wato yake nuna idan ma akwai masallaci unguwarku ko kusa da ku na 'yan ɗariƙa, masallacin Ahlus Sunna can gaba, to ka tsaya masallacin nan na 'yan Tijjaniya kai sallah ka, babu komai. Saboda wai sai dai idan kana ɗan shakku akan aƙidar su. Ɗan Tijjaniya akan me baka shakku akan aƙidar sa? Bari in sa muku sautin na bawan Allah sai ku ji, da nan sai ku yanke hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala.
Mun yi wannan karatu ina ji wajen wata ɗaya ko biyu da ya wuce.
Kana can unguwan sai ka ji an kira sallah a masallacin wancan unguwan naku, ka tsaya nan kai. Sai dai in akwai issue ta sabanin aqida. Yawa, kuma shi issue na sabanin aqida ba dalili ba ne da zai sa ka ban masallacin, sai in aqidar ta kai akwai tuhuma game da imanin bai ba da sallah. Ko da dan dariƙa ne zaka iya bin shi sallah. Wannan ita ce fatani, wannan shine matsayata. Za a iya bin dan dariƙa sallah, amma ba za
To, ‘yan uwa musulmi, kuna ji abin da wannan shine matsaya tai. Ana iya bin wato ɗan ɗariƙa sallah, shi wannan yake da matsaya. A matsayin shi nawa? A matsayin shi nawa a duniyar ilimi? Idan za ka yi fatawa, za ka yi nemi maganganun malamai ne wanda malamai suka yi ijtihadi, ba kai ba. Kana ɗalibin ilimi, kamata ya ka ringa diba littattafan malamai. Shin malamai suka ce akan matsala kaza, ba wai ka ce a matsayinka a wurinka matsayinka nawa? Kaga wannan abin kawai shi kaɗai ya isa nuna wannan bawan Allah jahili ne, ‘yan uwa musulmi. Wannan mutumin kawai an ɗora shi ne a wata kujera wadda bai dace ba kwata kwata kwata.
Amma wasu daga cikin mutane idan aka ana mai hasada, ana mai kaza, shin mutum yana jahili ba za a yi magana a ce jahili ba ne, ba za a yi magana jahilcin shi ba? Ba dai bayyana muku jahilcin nashi gaba ɗaya har ƙarya da ya ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Boka.
Kuma ba za a bi malamin tsubu sallah ba, kuma ba za a bi wanda ya yarda da wahadatul wujudi sallah ba. Ma'ana yana magana ne a cikin yan ɗariƙun ne. Ma'ana za ka fiyo ɗan ɗariƙa sallah wannan mu muka san su iyaye da kakanni, mun fahimta? Domin ɗariƙar yanzu ba ta irin ta da bace. Kun gane karatun da yawa? Mu ɗariƙar da daga taron suna sai menene miya, sai maulidi, yawa, sai maulidi, sai addu'an bakwai da 40. Wannan ita ce ɗariƙar da, ko ba haka ba ne? Fidda'u ko ita ce ɗariƙar da. Ba wani ɗan ɗariƙa da zaka ji ya ce shehu Allah ne, ko shekarun baya babu ko. To su in dai wannan mai irin wannan aƙidar ɗariƙar ce ta da, ya halatta bi shi sallah. Amma yanzu to sai ka bincika. Ai ba buɗe ƙofar tambaya ba. Yanzu sai kawa. Ai kun gana muku tafsili. A farko na yi ijimali, sai na ce ya halatta abu ɗan ɗariƙawa sallah. Sai na ce amma a ɗan ɗariƙar irin wa'inda ɗariƙar da muka sani na da, ba irin ta yanzu da ta zo da wasu abubuwa ba, wanda ya ce kaza Allah ne, wanda ya ce kaza Allah ne, wanda ya ce kaza, wanda ya kaza. To yanzu sai ka tantance wasu irin yan ɗariƙa ne za ka bi sallah, saboda su ma sun kakasu. Ko ba haka ba? Limamin unguwan ku ya ka yarda da shi, to gashi ne dai alhamdulillah wannan, to za ka yi bin sallah. Amma in akwai tuhuma, to je ka karanta Ishmawi. Me Ishmawi ya ce idan ka zo kana bin mutum sallah sai ta bayyana maka fasiki ne ko kahiri ne, take na sallah ka ta lalace. Ishmawi ya ce take nan sallah ka tawa ta lalace. To kaga Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi an mai tambaya a cikin littafi Fatawar Sala a game da bin sallah, sai ce bai halatta ba kowa ke bi sallah ba. Sai aka ce me dalili? Sai ce kai kowa zaka ba ma ajiyan kuɗinka? Kun gane karatu? Kowa ne zaka ba wa ajiyan kuɗinka? Zai yi ka ba mu kowa ajiyan kuɗinka? Sai kawa, sai ka tantance mai amana da ba zai, wanda ba zai ci amanan ka ba, ka ba shi ajiya. Sai ce ai sallah ta fi kuɗin naka, ko tunda lamarin shiganka aljanna ne. Idan duk wanda ka bi shi sallah ya zama limamin ka, tamkar ka ba shi jagorancin shiga aljannan kare a hannunsa.
To alhamdulillah, ina fatan yan uwa kun ji. To wannan bawan Allah sai ya ce wai mutum zai iya bin sallah yan ɗariƙa in na da ba na yanzu ba misali. To sai ya ce kuma wai idan ga ƙabin unguwarku aka ji an kira sallah masallacin yan Tijjaniya ne, to kana iya hawan mashin, ba za ka hawan mashin, ka ce sai ka hawan mashin ka tashi ka je can unguwa inda Ahlus sunna suka kai sallah, ka tsaya na wurin yan Tijjaniyan kai sallah, sai dai akwai tuhuma a aqidar su. To abin tambaya a nan gurin wannan bawan Allah tsakani da Allah, shin yan Tijjaniya nan gaba ɗansu da aqidar su guda na da na yanzu, na da na yanzu, sai abin da dai aka ɓoye. Inda za ka gane haka, an tambayi wato Sharif Ibrahim Saleh, aka tambaye shi meye wahdatul wujud, to sai magana da harshen Larabci, ya ce dukkan abubuwa abin da ake nufi wahdatul wujud kullu ash'a wahid, dukkan abubuwa komai guda ne, da tsuntsu da itace da komai. Na taɓa sa bidiyon wannan bidiyon a wannan fejin nawa ma, wanda na nuna kuskure na Larabci da shi Sharif Ibrahim Saleh yayi lokacin da na kawo hujja da shi da wannan, ba wannan ba shine Muhammad Shahid namu ba. Ya ce wai sai idan shi wannan bawan Allah asalin Islam ɗin da ya sama kansa, ya ce wai sai idan kana da tuhuma akan aƙidarsa. Shin ɗan ɗariƙa baka tuhuma aƙidarsa? Ɗan ɗariƙa baka da tuhuma aƙidarsa? Aƙidar ɗan ɗariƙa wai saɓanin aƙida ba shi ke sa abin aƙida fa ita ce musulunci. Aƙida ita ce musulunci. Duk wanda bai da aƙida bai san musulunci, bai san meye musulunci ba. Dukkan abin halitta, dukkan wani abin halitta, abin halitta, duk wanda aka haifa an haife shi ne akan fitira, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan kulli mawludin Wulidahu ala fitratil islam, dukkan wani abun wato wanda aka haifa, to an haife shi ne akan fitra ta musulunci. Iyayensa guda biyu suke iya wato mai sai banajashi ko su mai sai banasare. To kaga su 'yan Tijjaniya na da da na yanzu duka guda ne, babu wani bambanci tsakanin ɗan Tijjaniyan zamanin da da na yanzu. Wai ɗan Tijjaniyan da ya kasu addu'ar suna da sauransu, har ya kawo cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce za ka iya yin sallah bayan wato wanda yake ɗan biɗa ne, babu zai za ka iya sallah bayan ɗan biɗa sai in kana tuhuma akan aƙidarsa. To kaga wannan bawan Allah ƙarya ya mashi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan fatawa an kawo da a cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 33 ko 23, afwan, a shafi na 355. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dangane da sallah bayan ɗan biɗa, yace wa amma salatu khalf al-mubtadi' fa hadhihi al-mas'ala fiha niza. Yace wannan matsala akwai saɓani akan ta. Yace akwai me, akwai wa tafsilan, kuma akwai rabe-rabe akan ta. Yace wa amma salatu khalf al-mubtada ka salawat ka idaini wa salatul juma'a, salatul juma'ati allati la tamkanu illa bi makanin wahida. Wannan babu littafin da ya gabana, ina ta ƙoƙarin kawo abun ne. Yace kal hajj, kaman hajji, kaga ya ce kaman sallar juma'a da hajji da sallar idi guda biyu, waɗanda duka waɗannan sallolin ba a yin su sai a wuri ɗaya. Yace sannan ƙara cewa ma in ma sai dai wurin ya kasance kuma alƙarya ne, la yakuna illa masjidin wahida, babu wani masallaci ƙwaya ɗaya. To na wa'annan yan biɗa, a samu ɗan biɗa wanda yake fajiri ne, wanda biɗa shi bata nisa ba, za a yi bin sallah. Amma biɗan ta zama mukaffira, wadda take biɗa ce mukaffira irin biɗa yan Tijjaniya, to ba za a bi mutum sallah akan ta ba. To ita ce fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma shi wannan jahilin wai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa zaka ba ajiyan kuɗinka, wa zaka yi kaza. Ka wannan kaɗai a sunna wannan mutumin ba karatu yayi ba. Sannan yan Tijjaniya, tsakanin da Allah, ƴan uwa musulmi, ɗan Tijjaniya a ƙiri yan Tijjaniya su ne wani abin tuhuma. Dama an tuhume su, ana kan tuhuma su. Kaga kuma duk radin da yake yan Tijjaniya ya rushe abin, tunda ya nuna wai sai in suna tuhuma da kaza kaza, sai ka dan bincika in suna dan tuhuma suka bi sallah, saboda ba abin ga daban-daban ne. Shin zaka yi amfani da abin da ɗan Tijjaniya yake faɗa ko zaka yi amfani da abin da cikin littafin shi ne? Kawai idan kana son ka san meye, yanzu misali ina son in san Muhammad bin Abdul Wahhab sani na gaskiya, kaga zan je in nemi littafansa in san shi, in san waye shi. Amma kaga ba zan yi amfani da abin da kawai ake faɗa a gari ba, zan nemi. To haka idan kana son ka san waye su Inyas, me a ƙiri yan Tijjaniya na gaskiya, za ka nemi littafansu ne, ka samu wahdatul wujudi, ka samu dukkan wasu abubuwa na fana'i da sauransu, duk za ka same su a cikin littafansu. To sannan shi wannan bawan Allah, saboda tsabar jahilci, dan kawai yayi waya da Professor Makari sun gaisa, shikenan ya fito ya halatta abin da yake haramu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani zai zo, za a naɗa jahilai wawaye suna ba da fatawa da jahil su batar, su ɓace su ɓatar. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Akwai kuma fatawoyi, kamar misali yanzu al-Imam Ahmad da al-Imam Malik bin Anas, dukkan su sun tafi akan cewa mai baya halatta a yi sallah bayan ɗan biɗa. Dukkan su bi sun tafi akan cewa baya halatta a yi sallah bayan ɗan biɗa. Amma shi wannan bawan Allah da yake jahili ne, kawai sai ya fito babu magana kowa, kai tsaye da ɗan gilas ne ga huska. Shi ai shi ya kai mujtahidi, ya kamata ya yi tumbatsi, ya tumbatsa, ya kamata ya yi ijtihadi na kan shi ya fitar da matsala. Wannan kaɗai ya isa nuna maka mutum, wannan mutumin jahili ne murakkabi wanda yake da matsaloli. Idan kana so ka fahimci matsala yadda take tun asali, to za ka koma ga littattafan malamai ne wanda suke ahlus sunna almutamassikuna bi sunna. To za ka samu abin da suka tattauna a kai, sai ka fito ka sanar da al'umma sanar aqidar ta ahlus sunna. Amma ka zo da jahilci kawai kana ta magana, kana ɗaga gilas, kana haɗin ya halatta, ai ba sai mutum ya ɗauki okada ya je ba, yana iya sallah. Alhali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa sai idan ya garin ya kasance Masallaci ɗaya ne kawai, babu wani masallaci sai wani wa'annan 'yan biɗa, sai na wa'annan 'yan biɗa ɗin. Amma kai kawai ka yi zaune da jahilci, baka iya karanta wurin ba, baka iya ba da reference ba, baka iya komai ba, haka kawai zikau, saboda kawai an saka masallaci, an baka lasifika, an tara ma jama'a gabanka, maimakon ka tashi ka je kai karatu, ka zo ko abin ga ko irin wannan me aka ce tauna ka furje ka yi, to ko shi kaɗai, tunda dai ba karatun kai ba tun asali. Ba wai rashin kunya nake yi ba, a'a, tsakanin da Allah wannan bawan Allah, 'yan uwa musulmi, ku kalle da kyau. Duk wani ɗalibi, in dai mutum ɗalibin ilimi ne ba jahili ba, in dai ɗalibin ilimi kake, to ka san wannan bawan Allah bai karatu ba, kawai dai ya naɗa kanshi ne ko an naɗa shi, wasu mutane jahilai sun taru sun naɗa shi. Duk wanda yake ganin wannan mutumin malami ne, wanda yake ganin kaman wannan bawan Allah yana da karatu, to za mu iya tattaunawa da shi, zan iya ajiye mishi, zai iya magana ta abin ga ta inbox ɗina, sai mu yi magana da shi, ya tabbatar da wannan bawan Allah magani, kuma in tabbatar mai da wannan bawan Allah jahili ne. Wannan mutumin, 'yan uwa musulmi, yana sharruka ne suna da yawa sosai, saboda wato yana cikin sharri na ƙarshen zamani, wato fara fatawa da jahilci. Ba da fatawa da jahilci, ka ɓace ka ɓatar, mutum ya zaune kawai ba wani abin da yake iya yi, shi ba zai tashi je ɗan ƙara karatu ba. Ya riga matsalar mutum ya ɗauki kanshi malami kenan. Kada ka yarda duniya ta ruɗe ka, ka ɗauki kanka malami. Da ka ɗauki kanka malami, to wahala ya same ka. To lokacin kuma za ka ɗauki kai fa ka kai, ba za ka iya, wato ba za ka iya shiga cikin littafin kowa ba, ba za ka iya wato wani inci neman ijtihadin kowa ba, kai ijtihadin kanka karan kanka matsayinka na malami. Wannan abun kunya ne. Ga yanzu idan irin wannan matsalar da tattauna akan ta, a matsalan wato sallah bayan ɗan 'yan biɗa, duka lajnatu da'ima wadda Sheikh Ibn Baz alaihi rahmatullahi ta'ala yake shugabantar ta, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama ya rasu. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shi ma memba ne a cikin ta, sun ba da fatawan cewa 'yan Tijjaniya ma kafirai ne. Duk wanda yake so ya gani zai iya ma download littafin ko zai iya internet zai gani. Kuma sun kafa hujja ne da kaɗai Salatul Fati, ba ma sauran aƙidun na 'yan Tijjaniya ba, da Salatul Fati kawai. A ɗan uwa mai cewa ni ba malami, ni da ba mu ce malami ba ne ni, ni ina kan karatu, amma wannan bawan Allah, 'yan uwa musulmi, kowa ya cire san rai. Kowa ya cire san rai ya fahimci abin da yake gaskiya. Eh, ba wai kada ku yi taƙalidanci kowa ko nuna kana rirriƙe wani, saboda abin taƙalidanci yana cikin aƙidu na jahiliya, waɗanda jahilan farko, wato wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isa mutanen jahiliya akan shi, suna yin taƙalidanci ga wato abin ga shugabanninsu da sauransu. A yanzu idan ka je ka irin wannan matsala, afwan, wannan matsala ta sallah bayan ɗan biɗa, za ka ga akwai maganganu na shi Sheikh Salih bin Usaimin na wannan zamanin, za ka ga su Sheikh bin Baz duka sun hana, suka babu wanda ya halatta sallah bayan ɗan biɗa sai da lura babba. Amma shi wannan bawan Allah babu lura komai, haka kawai ka je kai sallah babu komai. In kana ko kana da mashin kana dama, kawai ka je ka sallah bayan ɗan biɗa babu komai, saboda kawai jahili ne. Idan ka yanzu kaga Sheikh Salih Fauzan, Sheikh Salih bin Usaimin, Sheikh bin Baz, akwai kuma Sheikh Ali Sheikh da sauransu dai, duka malaman wannan zamanin, su Sheikh Raslan, duka za ka ga dukan su haramta wato zama da ɗan biɗa, sun haramta wato yin sallah bayan shi, sun halanta wannan hadisin da wasu ke ta yaɗawa cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wannan hadisin al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani alaihi rahmatullahi ta'ala cikin ya ce wannan hadisin da ifi ne cikin Bulugul Maram, ya ce wannan hadisin da ifun jiddan, ya ce wannan hadisi da inji Sheikh Albani shi ma ce da ifun jiddan, wannan hadisin bai inganta ba kwata kwata. Saboda haka ba wai kowane musulmi ba ne wanda ya ce la ilaha illallah bi lisani ake bin sallah, a'a, sai in mutum ya kasance almutamassikuna bima kana alaihi rasulullah wa ashabihi ala fahmi salaf salih. Idan mutum ya kasance akan haka, to ana bin sallah ba ta lura komai ba kai tsaye. Amma mutum ya kasance a ƙirinsu ma ana tuhumar su, wato mutum ne wanda yake da aƙidu waɗanda ma akwai na kafirci, akwai dukan sun ƙudurce duk abin da ɗan anti ya ƙudurce su, shi ɗaya rubuce ya ƙudurce Shine aqidun da Sharif Ibrahim Sale ya ƙudurce, shine aqidun da duka sauran 'yan Tijjaniya suka ƙudurce. Saboda haka ɗan Tijjaniya na da na yanzu duk guda, duk aqida guda ce, sai abin da aka ɓoye. Sallah bayan ɗan Tijjaniya, an uwa musulmi, baya halatta. Ga wannan matsala ɗaya ta da ta Idris Abdulaziz ta isa nuna muku 'yan Tijjaniya wato arna ne, ba wasu musulman kirki ba ne. A lokacin da aka fito da matsala ta isti'ana, neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nuna ai Annabi ma shi aka neman taimako ba Allah ba. Suka yi ta nuna maganganun ɓatanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da zumman me wai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Wannan kaga abin kaɗai ya isa na Tijjaniya wasu wani addini ne kawai nasu na daban can, ba wai musulmai ba ne. Wani Tijjaniya Tijjaniya ce kawai, matsayin ta Tijjaniya, ba musulunci ba ne. Tijjaniya daban, addinin musulunci daban, ko da sharaɗinta. Kaga babban laifi a cikin Tijjaniya shine shan taba. Mu kuma babban laifi a musulunci shine me? Shine shirka ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala nake roƙo ya datar da mu da ku baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon tashi mu yi karatu. Kada mu zan kaman wasu masu wato shiga masa mutum ya dinga fatawa da jahilci da wauta da rashin hankali. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Barakallahu fikum.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa, an saurari wannan bawan Allah, an ji irin cin mutuncin da yi wa Asadul Islam tare da nuna cewa ƙungurmin jahili ne Asadul Islam. Duk da cewa shi ma dama Asadul Islam ɗin yana kan fito a kara yana yin wasu karatuttuka wanda in ya wata maganar sai ka zata kamar ma bai taɓa karatu ba. Amma mutumin nan amma Asadul Islam, duk da irin cin mutunci da zage-zage da bid'antar da 'yan ɗariƙa da yake yi, wannan yaron bai taɓa fitowa ya ƙalubalanci Asadul Islam ya ce Asadul Islam jahili ba ne ba. Sai yanzu da Asadul Islam ya zo wata gaba ya faɗa, ya nuna cewa ya halitta a bi ɗan ɗayan ɗariƙa sallah. Kwatsam wannan yaron, saboda ƙiyayya, tsabagen ƙungiyanci da mummunar ƙiyayya da take a zuciyarsa, ya sai gashi ya fito yana cewa ai Asadul Islam ma jahili ne, ya gaggaya masa maganganu, ya nuna cewa bai kamata ma abu kowane ɗan ɗariƙa sallah ba, kamar yacce shi ban Allah, kamar yacce an ji ya faɗa. Dukkaninsu ba wani ɗan ɗariƙa na da da na yanzu, duk ɗaya ne, bai kama za a bi su sallah ba. Gana ana nuna ce abin da yake nufi, duk sufaye ba akan gaskiya suke ba, ba za a bi su sallah ba, kafirai ne kenan. Shek Abul Fatai Sani Attijani wallahi yana yawan yin irin waɗannan maganganun. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye. Gashi gashi mutanen nan fa wallahi ba kafirta mu suke, kafirta mu suke. Haka ce haka Sheikh Abul Fatai Sani Attijani da su Sheikh Nasir Ado Musa duk sun sha irin wannan maganganun. Amma idan aka yi wasu daga cikin 'yan izala sai su ga kamar ƙarya ake musu. Yanzu a ji wannan, yanzu an ji yacce wannan mutumin, wannan yaron ya faɗa, dan Allah. A ji abin da ya faɗa yanzu. Wannan da ala ire-irensu da suke kan wannan aƙidar suna da yawa, kuma malamansu ne suka nuna musu. Yanzu a haka ake cewa, to yanzu a haka ake cewa, yanzu a haka ake cewa a daina yin irin wannan raddin, ba shi da amfani, a zo a mai da hankali a koyar da mutane kawai addini, a bari ga cikin daji, ga cikin daji can an je ana ta kiristantar da Fulani da sauransu, amma nan musulmai ba su mai da hankali, malamai ba su mai da hankali a can ba, an zo nan ana ta radde-radde. To wallahi akwai matsala. Yana da kyau a shiga daji, a je malamai su yi ƙoƙari na da'awa, a je a musuluntar da maguzawa a dazuzzuka, Fulani a yi ƙoƙari a ba su kulawa, a tabbatar da cewa ba a ba da ƙofar da Kiristoci za su shiga su je su mai da su Kirista ba. Amma wallahi ni yanzu na ƙara ganowa raddin da su Sheikh Abul Fatai suke yi da su Sheikh Nasir Ado Musa da sauransu suke yi yana da amfani. Idan ba su fito suna irin wannan raddin suna nuna mutane gaskiya ba, wallahi za a wayi gari ɗan ɗariƙa bai isa ya fito ma ya nuna cewa shi ɗan ɗariƙa ba ne ba. A irin wai maganganun da shi wannan yaron yake faɗi. Kaga yanzu mutumin da zahiri zai fito ya nuna cewa gaba ɗayansu kafirai ne.
Gaba ɗayansu bai kamata a bi su. Duk wanda ya fito ya ce ba gaba ɗaya ba za a bi ka sallah ba saboda yana gani kana shirka, abin da yake nufi kai kafiri ne. Idan ya samu bindiga, duk lokacin da ya samu dama, wallahi zai kashe ka. Gaskiya ce in ta fito a faɗa. Ashe suna da gaskiya. Yanzu idan aka yi shiru, kamar yanzu yadda shi wannan yaron ya fito social media yake wannan maganganun, idan ba a fito an mayar masa da raddi ba, ai aka ci karo da wani wanda bai ilimin su bai zurfi ba, ya ci karo da bidiyon nan na wannan, ya ji abin da ya faffaɗa, kuma ya ji bai ji wani wasu ɗan ɗariƙa ko ɗaya ya fito ya mayar da masa da raddi ba, cewa zai abin da yake faɗe gaskiya ne, haka yake bin sa zai sai ya hau hanyarsa, shi ma ya tafi akan yana kafirta al'ummar Annabi. Bayan duk sufaye a kafi duniya, a duniyar musulunci, ahlus sunna, kaso 95 cikin 100 na musulmai ahlus sunna sufaye ne, 'yan ɗariƙa. Idan ka zare 'yan ɗariƙan nan duk ka kafirta su, ka cire su daga musulunci, to su waye suka rage a musuluncin? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inda mafiya rinjaye suka fi karkata, to a nan gaskiya take. Hadisi ne ingantacce. Amma shi wannan mutumin, shi ba a kafirta shi ba, kai ba a kafirta shi ba, ya zo yana kafirta mutane. Ta ina yanzu wa'annan kuma ana a haka ake so a samu haɗin kai tsakanin musulmi, amma a bar wa'annan ana zuba musu wata guba ta kafirta al'ummar musulmi? Ta ina kai zai haɗu? Wannan magana ta gaskiya ba daidai ba ne ba. Mutane su san da a wajen mawa za su dinga ɗaukar ilimi. Magana ta gaskiya, Allah ya kiyaye. Sannan ya yi wata magana, ya ce wai Sheikh Sharif Ibrahim Sale wai ai ya fito ya yi bayani akan abin da 'yan haƙiƙa suke faɗi, suke cewa kowa Allah ne. Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya tabbatar da haka wai a wani karatu da ya ji. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yaron nan ƙarya yake yi. Sheikh Sharif Ibrahim Sale bai faɗa haka ba, ƙarya yake. Hasali ma Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya yi littafi sukutum da guda akan irin abin nan da 'yan ɗariƙa suke, 'yan haƙiƙa suke yi, suke cewa ko a kowa Allah ne. Baya ga haka, shekara ɗaya da ta, ina jin ya kai shekara ɗaya haka da ta wuce, Sheikh Sharif Ibrahim Sale, idan aka duba cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, za a gani mun kawo bidiyon Sheikh Sharif Ibrahim Sale inda aka yi mai tambaya akan kowa Allah ne, abin da 'yan haƙiƙan nan suke. Take Sheikh Sharif Ibrahim ya faɗa cewa abin da suke ƙarya ne, ba daidai ba ne ba, kuskure ne, sun buɗe hanya. Ya faɗi yacce abin da ake nufi da wahadatul wujudi ba ana nufin kowa Allah ba ne ba. Yace a abin da ake nufi kawai kawai mayarwa da lamarinka da Allah, duk abin da ya zo a gare ka daga Allah ne, komai ya same ka Allah ne, komai ya same ka Allah ne, da daɗi ba daɗi, kai dai ka sa Allah a gaba kawai. Allah ne, Allah ne zai kiyaye ka, Allah ne zai baka ci, Allah ne zai baka sha, Allah ne zai kula da kai, komai. Haka Sheikh Sharif Ibrahim Sale ya faɗa. A duba cikin wannan tashar tamu, akwai bidiyon mun ɗaura shi. Bara in ba ku misali, idan aka shiga a je a sa a duba bidiyoyin wannan cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, za a ga hoton Sheikh Sharif Ibrahim Sale a jikin hoton bidiyon, tare da ɗan nan gefen ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale, nan ga ɗan anti da wasu muƙarrabansa haka, ina jin ma sun tone irin suna wani abu nasa haka. Za dai a ga ɗan anti, za a ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale. Title ɗin ne nake kokwanton yanayin yacce na rubuta title ɗin, bari in gaya muku. Amma idan aka je a ga Sheikh Sharif Ibrahim Sale, duk wanda ya san shi, ga ɗan anti. To a hau wannan bidiyon za a ji me Sheikh Sharif Ibrahim ya faɗa akan wahdatul wujudi da kuma abin da ɗan anti suke fassara wahdatul wujudi da maganar wai kowa Allah ne. Amma ya zo yaron nan ya zo ya yi wa Sheikh Sharif Ibrahim Sale ƙarya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi kowa faɗa a cikin bidiyon nan, idan aka duba za a ji abin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa akan masu cewa kowa Allah ne. In aka yi sacin za a gani. Duk mai bibiyan wanda ya daɗe yana bibiyar wannan tasha tamu zai ya san da haka don mun ɗaura. To amma yanzu wannan ya zo yana faɗar wannan, ya faɗa ya jama'u gaba ɗaya 'yan ɗariƙan nan, gaba ɗaya 'yan ɗariƙa Duk ba maganar wai na da da na yanzu, ƙarya ne. Kuma ya zo a kan ƙarya ya jahiltar da shi asalin Islam ɗin gaba ɗaya. Dan Allah jama'a, to kuma yanzu a haka za a ce wai a daina yin wannan raddin? Idan aka yi shiru, can kun je kuna musuluntar da maguzawa, ana ƙarawa Fulani ilimi a daji. Idan ba a yi aiki biyu, an yi can an yi na nan ba, to ku za ku je kuna musuluntar da mutum, saka za a waye gari mutumin da kai ka musuluntar da shi, ka ba shi kalmar shahada da harshenka, to zai zo yana maganin kai ma a yanzu kai ba musulmi ba ne ba, shi ya gano ma kai musuluncinka na ƙarya ne, ka kauce hanya. To in dai ba a dinga irin wannan ba raddin ba, sau da mu wa'annan mutanen za su ci gaba da yaɗa wannan mummunan aƙidar. Su kuma wa'annan mutane wa'anda ilimin su bai zurfi ba za su dinga ji. Idan suka ji ba a mayar da raddi, kaga za su tafi a cewa da cewa abin da ake faɗi gaskiya ne. To Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya raba mu da irin miyagun wa'annan mutanen masu kafirta al'ummar Annabi. Abin ya ɗore min kai, shi sa na ce na tsaya na nazari, ya kamata, bai kamata in shiru ba. Dan abin da Allah ya hore min na magana, duk da ni ba malami ba ne ba, in fito in yi wa mutane bayani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya, Allah ya tsare mu da kafirta al'ummar musulmi dan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.